Gidanka da zaka je ka kwanta, akwai abubuwan da shari'a ta koya maka da yawa akan wayannan gidajen. Shari'a ta koya maka idan zaka shiga, kai addu'ar shigan gida, ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna ala Allahi rabbina tawakkalna. In zaka yi bismillah sai ka shiga gida. Idan ka yi bismillah ka shiga, shedan zai ce wa tawagarsa, mutumin nan fa yayi bismillah lokacin gida, da haka ba ku da makwanci a gidan, kowa ya watse. Idan aka maka tuwon dare, sai ka sa hannu zaka ce ka ce bismillahi, zai ce a gidan nan fa ba ku da abinci, kowa ya kama gaban shi. Mai gidan nan ya tara ko ina da ko ina. Sai a wayi gari gidanka shedan bai kwana ba, shedan bai ci maka abinci ba. Haka idan za ka kwanta bacci, shari'a na ma da ta tsara maka me za ka yi. Ba a so ka zama kaman wani jaki, kana zuwa kawai kai tsalle ka faɗi a katifa rib ta baya, ka fara gwarti sai da safe. Manzo Allah ya ce idan za ka kwanta shimfiɗa, ana so idan ma ka kaɗe da safe ko ka bige da safe, in za ka sake kwanciya, ka ɗaga bedsheet ɗin ka bige, ka kaɗe shimfiɗar, baka san me a ƙarshen shimfiɗar ba. A bayan fitanka baka san me ya shiga ƙarƙashi ba. Ka haska kuma kamun ka kwanta, ana so ka haska ka duba ko ina da ko ina gefen katifar ka, in wata kunama ta shigo, wani maciji ya shigo, an gane ai, wani abu da zai maka illa ya shigo, sai ka haska sai ka duba. Idan za ka kwanta ba so ake kawai ka je ka faɗi ba, a za ka yi bismillahi tawakkaltu ala Allah. Inda akwai abu mai cutarwa wadda idonka bai gani ba, Allah ya san da shi kuma Allah ya gan shi. Za ka kwana tare da shi a ɗaki, bai sai cutar da kai ba. Sai aka ce bayan ka kwanta, kamin ka kwanta ka yi alwala, ka yi alwala, ka zo ka kwanta. In ka kwanta, addu'o'i an tsara maka su barjak, duk da gidanka ne fa, amma sai da aka ce maka ka yi addu'o'i, ka yi ayatul kursi, ka yi suratul kafirun, ka yi suratul ikhlas, ka yi falak, ka yi nas, ka kwanta ta gefen dama. Ba su ka da kwanciya ta gefen hagu, ba su ka yi da ciki, ka da kwanciya ta gefen dama. An gane? Daka wayannan dukkan abubuwa da shari'a ta koya maka saboda inganta gidanka.